Wai in ka ji an ce maka Malam Mai Rusau, ya kake ji ne?
Suna ne wasu suka sa mun dan in faɗi zaɓe kuma, amma sai na ci zaɓen. Saboda haka har ko cikin 'ya'yana akwai wanda ke kira na Baba Mai Rusau, so it's alright.
Akwai wani abu da kai a gwamnati da kake a gwamnatin jihar Kaduna da kake nadamar da ma baka ɗauki wannan mataki ba?
Eh, ba za a rasa ba. Zan faɗi ɗaya. Akwai mutane da muka ɗauka aiki su aiki da mu waɗanda daga baya muka yi babban nadama domin matsalolin da suka kawo ma al'umma da kuma mu kanmu suka kawo mana a gwamnatance. A misali, ba zan faɗi sunayen mutane ba, amma mun ɗauki matakai mu gyara. Na biyu, okay, a bar a ɗayan, wata ina rubuta littafi zan zo rubuta su. Amma babu yadda za a yi kai shugabanci ba kai kurakurai ba, babu yadda za a yi kai mulki ya zama 100% tunda Allah ne kaɗai mai mulki, aro yake bamu. Saboda haka dole mu abubuwa mai kurakurai. Amma abin da nake tabbata maka, Malam Yusuf, da kuma al'umman jihar Kaduna shine duk lokacin da muka ga wani kuskure muna sauri mu gyara, kuma idan muka yi ma mutum laifi muna ba shi haƙuri. Shi yasa kullum muna roƙon addu'an ku, kuma kullum muna cewa in mun muku laifi ku yi mana afuwa. Amma wallahi ba abin da muke yi wai dan mu kuntata ma wani ko mu bata ma wani rai ko wani abu. Duk abin da muke yi muna gani na zai kawo ci gaban jihar Kaduna ne, in ba yau ba kila gobe. Shi yasa muke yin abubuwan nan.